Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yacca ɗaya daga cikin haziƙin fasihan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Aminu Adda 17, ya fito ya rushe wasu maganganu game da Sayyidina Abubakar wanda wasu daga cikin malaman Wahabiyya Salafiya Izala suke yi, inda Sheikh Aminu Anda 17 ya yi cikakken bayani game da shi abin da ya faru na tarihin Sayyidina Abubakar a game da haka, saɓanin yacca wasu daga cikin su wa'annan malamai na Wahabiyya suke kawowa. Sannan daga bisani za a kawo, za ku ji yacca Sheikh Aminu Anda 17 ya yi cikakken bayani a game da yacca ya ce Wahabiyya Salafawa 'yan Izala suna rushe hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya inganta, suna ƙaryatawa, suna cewa bai inganta ba saboda su cimma wata manufa tasu, inda Sheikh Aminu Anda 17 ya kawo misalai, ya ce ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama zahiri ya inganta, ingantaccen hadisi ne, amma saboda buƙatar su sai su ce hadisin nan bai inganta ba, da sauran maganganu dai na raddi da Sheikh Aminu Anda 17 ya kawo ya yi ga su Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken wannan karatu na Sheikh Aminu Anda 17. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ba su isa su mana giggiwa akan maganan hadisin ba. Wato shine hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Abubakar ya fi mutanen farko da ƙarshe imani, kuma ya ce lawudina imanu Abi Bakrin bi imani ahlil ardi, ya ce larajaha imanu Abi Bakr, ya ce wallahi da za a auna imanin Imam Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ya ce larajaha imanu Abi Bakr, ya ce wallahi imanin Abubakar sai ya rinjayi imanin mutanen farko da ƙarshe. Kuma yau mutane a duniya population ɗinmu mun kai biliyan 8 da wasu ɗigo. Ƙaddara mutane biliyan 8 da ɗigo ɗin nan dukkansu masu imani ne, a sa su a ma'auni Abubakar ya fi su. Da me? Da sallah? Annabi ya ce ba da sallah ba ne, ba da azumi ba ne, ba da zakka ba ne, da soyayya na ne a zuciyarsa. Sai wancan hadisin da yake ta da ƙaurin zuciyan Sayyidina Abubakar saboda tunanin Annabi, ya suka ce ai hadisin bai inganta ba. A rubuce hadisi ya inganta, amma a kitabun ra'asi a wajensu hadisin bai inganta ba. A ƙa'idan ilimi kuma ba ka inganta hadisi ko ka raunana shi ko ka yi intisalinsa ko ka yi inƙiɗa'insa ko ka yi tagribinsa ko ka yi ta'azizinsa ko ka yi nuskan hadisi, sai in ka gani a rubuce. In ka gani a rubuce sahihi ka ce sahihi, in ka ga da'ifi ka ce da'ifi, in ka ga hasani ka ce hasani, in ka ga garibi ka ce garibi, in ka ga azizi ka ce azizi, in ka ga mashhur ka ce mashhur, in ka ga mutawatiri ka ce mutawatiri, in ka ga munqati ka ce munqati, in ka ga muntasili ka ce muntasili, in ka ga nasik ka ce nasik, in ka ga mansuk ka ce mansuk, in ka ga mursal ka ce mursal, in ka ga ahad ka ce ahad. Amma haka kawai dan ka ɗebi koko ba siga ba ƙosai, kana jin haushi-haushin baka samu ƙosai da siga ba, kawai shi kenan sai ka hau dokin zuciya sai ka ce ai hadisin nan bai inganta ba. To kai a cikin masu raunana hadisi a wani layi kake, a wani gida kake, a wace anguwa kake, a wace karamar hukuma kake, a wace gunduma kake, a wace jiha kake, a wace ƙasa kake? Ƙa'ida kenan. Saboda haka ba ruwanmu da kaje jami'a a Sudan, ai ba a gane macito. Ɗalibanmu nawa muka tura jami'an suke waje suke karatu? Ɗalibai nawa ba mu karantar da su ba suka je jami'ar suka dawo gabanmu yau suke karatu? Zuwa jami'a shine karatu?
Ka tafi jami'a kuma sai ka kira mu, mas'ala kaza ta nannaɗe, ta dunkule, ta shaƙe ka, ta ɗaure ka, ta ma tirke, ta ma da baibayi, sai mun kunci. Ka gama tambelen yawon jami'ar. Saboda haka jami'a takarda kawai ake nema. Takarda kawai ake nema, amma ba a nan karatu kawai yake ba. To su kuma da mutum ya dawo a jami'a yana huci, sai ka ce bujimi. Yana tafiya yana faɗi kamar zai cika anguwan. Yana tafiya yana ɗaiɗai, taku ɗaiɗai kamar ba zai taka ƙasa ba. Yana cewa ai shine malamin hadisin anguwan nan, ana nuna shi. Shine malamin hadisin anguwan. Kuna haɗuwa, sabahul khair, sai sabahul khair. Da fa ba haka yake ba. Da kun haɗu ina kwana yake. Amma tun da ya dawo daga jami'a, wai shi fa yanzu ma baya gaisuwa da Hausa sai da Larabci. Ce kaifa ant, masha Allah, kaifa al'umur, al'umur tajri tamaman ya shaykh. Allah ya idan mutanen kana jin karatun ɗan kama, to innan mutanen ne. Saboda haka ba raunana hadisi ba, a rubuce yana da rauni ko a wajenka ne ke da rauni. Na tambayi wani ya dawo daga jami'ar Madina, ya ɗauki Mukhtarul Ahadith, ya ce hadisan ciki ba su inganta ba. Na ce ana iya gane hadisi bai inganta ba ba ma'auni? Ya ce kamar yaya? Na ce diraya. Ya yi shiru. Na ce ai dukkan hadisin da Sheikh Ahmad Alhashim ya kawo cikin Mukhtarul Ahadisi ba su da diraya. Yanzu misali ka auna masara ba mudu, ka san mudu nawa ne? Sai da mudu. Saboda haka in aka tana zube sai an auna a ce to kwano kaza ne ya ba da mudu kaza, sai da kwano. Shi hadisi ana auna shi, ma'aunin auna shi shine diraya. Wanda ya rubuta wannan littafin Mukhtarul Ahadis bai sa diraya ba. Ta ina ka gane hadisin ba su inganta ba? Sai ce mun yana da project a Bayero. Yana da project a Bayero sai ya dawo. Da ce ai zan iya bin kan dai Bayero ne, ba jami'a ba ne. Mu tafi daga can na taya ka project din. To a nan abin da ya sa muke faɗan wannan, jama'a musulmi, duka dirgan da faɗan da zafin akan annabi ne. Kar ka raba ɗayan biyu, akan annabi ne. Wasu sun je aljanna, ibadarsu sun yi rauni saboda yadda suka mutunta annabi. Wasu sun yi ibadar yadda shari'a ta ce, sun rena annabi kuma sun tsinci kansu a wuta. To daga ina matsalar take? Daga annabi ne kawai. An rawaito a Bani Isra'ila, duk da wannan hadisin ma sun ce fihi aqwal, amma da yake ban son in ta tafiya a ka'idansu, daman irin wannan sai in mun yi karan batta da su. Kasan ana ajiye doruna dan mai ƙiriniya. Yawwa, wani lokaci kuma ajiye kara, wani lokaci kuma ajiye gora, wani lokaci kuma a haɗa su duka. Ga itace, ga kara, ga gora, ga rodi, ga guduma, ga AK-47, ga PRG, ga makamin ƙare dangi. Da me ka zo, da abin da ka zo shi za mu auna ka da shi. In kai a ɗan buge ka da kara ne shi kenan, sauka ne. In kuma da itace ne, in kuma da gora ne, in ta kai sai an sa rodi, to in ta kai kuma mu ajiye rodi sai guduma, in ta kai kuma a ajiye guduma sai AK-47, in ta kai ajiye AK-47 sai PRG. Ita zagwanya nama take yi in an harbi mutum da ita. In ta kai ita ma a ajiye ta a ɗauko makamin ƙare dangi, to sai dai mun kalle ka da yadda ka zo. Ma'ana a hujjojinmu ƙur'anan au hadithan au ijma'an au ƙiyasan au sadda zari'a ya dangantu from where you are from. Daga ina ka ɗungumo, ka taho, ka kamfato, ka kirkito, ka karkato, ka zo. Daga inda ka zo, daga inda za mu kalle ka. Ko da muna da abin hangen nesa, kafin ka ƙaraso kusa da mu mun auna ka, muna auna ka da abin da ka zo, to da abin da za mu baka.
Don haka ba su gane mu ba ne, kuma ba su son su gane mu ne. Amma da za su gane mu, ai zama ake yi. So nawa aka sha samun mas'aloli a baya zamanin sahabbai ko tabi'ai, in mutum ya zo da abu, ai ba a cewa ba kyau, saboda ilimi yana da faɗi. Allah ya ce wa fauqa kulli dhi ilmin alimun. Ai daga inda ka tsaya wani a nan ya ce bismillah zan fara. Kai ka gama gajiya, ka je sidrati muntahanka, wani kuma a lokacin ya ce to yanzu zan fara daga inda ka tsaya. To so da aka sai zama ilimi ba a masa haddi, ba a masa iyaka, ka ce kai kaɗai kafi kowa sani, wannan kuskure ne. Faɗin haka ma jahilci ne. To sai malamai in mutum ya faɗa abu, to ana zama da shi ne. Wanda ka zo da abu kaza, in ya zo da dalili ya kwaci kansa shikenan. Ba an yi da Dr. Alawi ba a Saudi, ya ce Madina ta fi Maka, aka yi mai ca, aka ce za a kashe shi. Ya fita a garin da yake yana daga cikin mufti na ƙasar, aka ga dole ana da buƙatan shi sai ya dawo. Aka ce an yafe mai ya dawo, ya ce ba zan dawo ba sai inda sharaɗin za a tara min malaman Saudi na yi zama da su akan wannan mas'alar. Na gode an yafe min, amma sai an yi zama na faɗi dalilai na. Aka ce to an yadda. Ya dawo ya ce idan Madina za a kalle ta a matsayin gari kawai, a kalli Maka a matsayin gari, to Maka tafi Madina. Amma in za a kalli Maka, a kalli Madina a matsayin Madina fa ta jinginu da Annabi, Maka ta jinginu da Annabi Ibrahim, to Maka sai ta, Madina sai ta fi Maka. Sai ka musu aya, rabbi akhrijni mukhraja sidiqin wa adkilni mudkala sidiqin. Sai ce to ya za ku yi da wannan ayar? Allah ya ce zai shigar da ni, zai fitar da ni daga inda aka haife ni, zai kai ni inda ya fi nan. Shine rabbi akhrijni mukhraja sidiqin, ka je ka duba tafsirin nan. Zai kuma kai ni inda ya fi inda na baro. Shi sa da aka zo aka ce to annabi ya bar Makka, sai ya zama zaman Makkan ma duk musulmin da ya zauna laifi ne. Duk ya kawo musu wannan dalilin. Aka zo maganan duk wanda ya yi ɗamaran zai koma Madina har ya mutu a hanya ma saboda ya nufi Madina, ɗan aljanna ne. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathira wa sa'a wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-mautu faqad waqa ajruhu ala Allah. Aka ce duk akan Madina fa ake wannan. Amma in za a sai ya sake dawa kuma ya ce to inda annabi yake ya fi inda ƙaba take, mana inda annabi yake kwance. Sai ce amma in za a kalli gurin da annabi yake a cire annabi a gurin a mujarradinsa ba annabi, to ƙaba ya fi wannan gurin. Amma idan annabi zai zama yana wannan gurin, jikin annabi yana wannan gurin, to wannan gurin kuma ya fi ƙaba. Nan ma ya kawo dalilin da annabi yake cewa ma baina baiti wa mimbari raudatun min riyadil ja. Ya kawo hadisin da kuma annabi yake cewa ba inda nake Allah bai gurin. Duk ya dinga kawo irin wannan dalilan sanda malaman Saudi suka ce a kashi 10, 7 suka ce sun yadda, kashi 3 kuma suka ce to ba su ƙaryata ba, ba su yadda ba, kashi 3. Wannan haka shine ka'idan ilimi. Daga lokacin da mutum ya zo da abu ana zama da shi ne. Amma baka zauna da 'yan maulidi ba, ba su gaya maka meye maulidi ba, kai kuma kawa maulidin kuɗin goro da daushe da sabo da ɗan ankara da bage, ka haɗa su ka musu bugun shinkafan Hashimu. Ai akwai matsala, akwai damuwa. So da haka ka cire daushe daban, ka cire sabo daban, ka cire ɗan ankara daban, ka cire bage daban, kowanne ka aje shi a matsayinsa. In an zo ka ce wannan daushe ne, wannan sabo ne, wannan ɗan ankara ne, wannan bage ne, kowanne ka faɗe shi, amma kar ka haɗa duka. To wannan shine ƙa'ida na ilimi. In ka ji an ce malamai sun zauna sun yi conference, Sun zauna a gurin fatawa, in an ce ittafaqal ulama, malamai sun yi ittifaki, wai wani ya zo da abu ne sai ya bujuro da dalili bisa abin, sai aka ce to duk an yarda, shine sai a ce to ittafaqu, malamai sun yi magamami, sun gamu, sun ce sun yarda. Amma in ka ji an ce ikhtalafu, sun yi saɓani. A ikhtilafin nan fa ba za su ce wannan abin da ka zo da shi kafirci ne ba, za su ce je ka da fatawanka, amma mu mun saba da abin da ka zo da shi. Kuma a ikhtilafin nan an ce a kashi 10, kashi 7 za su ce ba mu yadda ba, kashi 3 su ce mun bi ka. To shine sai a ce ikhtalafu, an yi saɓani. Ai kaga ya samu mabiya kuma ba a kafirta shi ba. To me yasa ba za a zauna da mu ba? Wani a nan Kaduna ana ce mai Asadu, duk da yanzu na san yana bin mu a wannan live program ɗin. Dan duk lokacin da aka yi sai kaga ya ɗan laɓe. Ina kallon ka, kifi na kallon ka. Mai jarko ba ya yi laɓe. Ya ce, dan live ne muke kuma suna bibiya. Ya ce, in dai na bashi littafi ɗaya na musulunci da ya ce a yi maulidi, zai dawo yin maulidi kuma zai dawo fatawan a yi maulidi. Yana ji na yanzu yana bibiyan mu. Wallahi na rantse mushi da Allah kuma zan maimaita. Idan ya yadda muka yi wannan zaman a page ɗin da muka ce za mu zauna da shi ya dawo, ni kuma zan ba shi littattafai 700 na musulunci. A gidansu zan ba shi kusan 100 da wani abu littattafan cikin gidansu da suka ce a yi maulidi. Ban sani ba, wani ne ya je ɗan tsegunta mai, a'a yaya ne zai faɗi ba nauyi, zai yi faɗuwar dish, zai yi faɗuwan faɗi ka fashe, zai yi faɗuwan ƙwai. Wallahi sai rizan yake. Abin da ya sa muke faɗan wannan jama'a, mu da muke kan tafiyar mu daɗa ƙarfafa gwiwoyinmu, su kuma da ba sa tafiyar mabiyansu su kalla yadda muke tayiwa jagororinsu suke ƙi, to su zo mu tafi tare mu tsira tare. Idan kuma ba su zo mun tafi tare mun tsira tare ba, to su koma matakin min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ani. Kyan musuluncin mutum, abin da ba ka da ilimi a ciki, ba ka da ruwa da shi, kar ka shiga. Kar ka shiga. Amma abin da kake da ilimi, at least kana da ruwa da shi, to ka shigo. In ka ga an zo an shata gurin dambe, an yi naɗi, duk wanda ka gan shi a tsakiyan, ai ya san abin da ya taka ko? Ba an ce in ka ga makaho ya ce ai wasan jifa, ya taka dutse ne ko? Kuma an ce idan ka ga kurma ya ruga a guje, kar ka yi tambaya, bi shi. Wallahi kar ka bi shi kawai. So da abin da ya ganin in ka gani ba daɗi, ta yiwu kai ba za ka iya gudun ba. Don haka Allah ya taimake mu. Ana zuwa aljanna da annabi ko da da raunin ibada. Ana zuwa wuta da tsantsar ibada ba annabi. Wannan shine karatun namu. Ana zuwa da annabi aljanna, zallan annabi, annabi zalla, aje aljanna da shi ko da a ibada an yi rauni. Amma ana zuwa wuta ko da ibada an yi ta da ƙa'idodi da sharuɗoɗi yadda take a rubuce a shari'a, daina annabi. Ban san ko an gane manufata ba. Mutum da rauni ya riƙe annabi, ya so ya girmama annabi, ya mutunta annabi, zai je aljanna. Kuma international, ba local ba. Ma'ana international, ba hisabi ba uquba. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, idan ba haka ba kar Allah ya tashe ni a nan. Akwai Qur'ani? A'a, a nuna musu ne. Ka san daman hujja, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi ko? Hujja daman mun gama da su, mun sumar da su, kai mun kashe su. Kuma mun binne su ba sallah. To ni sallah za mu musu? Ba da hannu ma za mu sa gawa a ba, da kafa za mu.
Tunkuɗa. Amma dai dan masu ɗan ƙiriniyan giggiwa su gani, ai ba a wasa da ƙur'ani ai. Ka rantse da ƙur'ani mu ce Allah in ba haka ba ne, take a nan Allah ka mai da mu wata halitta. Za mu rantse akan duk wanda ya ɗanfare wa annabi ko ya yi rauni a ibada zai je aljanna. Duk kuma wanda ya reni wa annabi, duk iliminsa, duk ibadarsa, ko shi ne abidu ko ita ce abida, ƙarshen ibada, in dai ta rena annabi ko rena annabi, wallahi tallahi sai wuta. Allah ya jan ido ya nuna yatsa wa waɗanda suka fi mu daraja, ba gashi a cikin suratul hujurat ba? Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. Me yasa ke faɗa a gaba? Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'd. Hatta adatu tashbihi da tashbihi da wajhu shabahi sanda aka kawo. Kuma ka je ka tambayi malaman balaga wannan ka'idar. A ka'ida da ilimi na al-lisanul arabi ka je ka tambaye su abin duka sanda Allah ya faɗa. Gashi nan kuma nassi kuma sarihi, ba istinbadi ba. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi ta kunshe dole a yi wa annabi ladabi, ko da ta wannan ba ta wannan hanyar da ayar ta sauka ba, ma'ana ko ba da ta daga murya ba, in dai rashin ladabi ne ya shiga cikin wannan ayar. Saboda haka ita ayar khassa ce amma urida bil umum, in ji malaman mantiq. Akwai irin wa'annan guraren a cikin Alkur'ani. Saboda haka Allah ya sa wa sahabbai wanda annabi yake cewa da akwai wasu annabawa a bayana da sahabbai na ne. Ya ware wasu jigajigai a ciki, wani ruwayan ya ce Umar, wani ruwayan ya ce Sayyidina Ali, wani ruwayan ma ya ce Abubakar ne. Ya ce da akwai wani annabi da Allah zai aiko a bayana da ba dan ni ne ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alima ba, wallahi da ba dan ni ba ne to ina barin duniya Abubakar za a naɗa shi ne annabi. Bayan Abubakar kuma Umar za a naɗa shi ne annabi. Bayan shi kuma sai Imamu Ali. Allah ya yarda da su. Amma wa'annan Allah bai ɗaga musu kafa akan annabi ba, cewa yake ya ba su certificate na aljanna, amma wallahi zai ƙwace idan ba su kiyaye zama ma a gaban annabi, ba su san yadda za su zauna ba. Allah yana ce musu banda miƙe kafa, banda soshe-soshen jiki, banda yawan motsi, banda ɗaga murya, banda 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 banda. Yake koya musu ya nuna musu wa kaifa takfuruna wa antum tutula alaikum ayatullahi wa fikum rasulu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratal mustaqim. Yace wa alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anantum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allahi wa ni'ma wallahu alimun hakim. Duka Qur'ani yake faɗi ba, ya dawo ya ce an tahabata a'malukum, bayan ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahabata a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ya dawo kuma ya ga maka innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Sai ya dawo ya ce maka innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Sai ce maka wallahu ghafurur rahim. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum wa antum nadimin. Sai ce wa alamu. To an dawo wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'antum walakinna Allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan Yace ulaika humur rashidun din da ake magana. Har a tafi can da Qur'ani yake cewa fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim, wa in da'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ko ba Qur'ani yake faɗi ba? So da haka jama'a ita ka tsantsan. Dan haka a taƙaice a ƙarshe akwai wanda suka samu aljanna ba da ibada ba, da yanda suka nuna damuwarsu da annabi. A cikin su na kawo akwai Thauban, a cikin su na kawo akwai Ka'abu dan Malik, wanda da ga abin da yi wa annabi, amma ya zo yi hidimar yabo wa annabi, ya yaba annabi, ya yaba annabi, ya yaba annabi. Annabi ya cire bargo ya liƙa masa manni. Yanda zaka ga yanda an jima Sheikh Malam Mustapha mai diwani in ya fara zaka dinga jin tsigar mu yana muna dan haka da kafada. Can an jima sai kaga ana wa Sheikh Malam Mustapha liƙi. To ai ya gaji su Hassanu ne ai, ya gaji su Abdullahi ibn Rawaha ne ai, ya gaji su Ka'ab ibn Malik ne ai, su ya gada. Annabin da kansa ya nuna isharan yin liƙi. Dan haka yaban sunna, liƙi sunna, sunna plus sunna equals to yi. So da haka Ka'abu yayyabo annabi ya liƙa masa saboda jin daɗi, ya liƙa mai bargo, ya ji daɗi ya ɗora. Ba sai aka canja daga liƙi da bargo ba, an liƙa bargo ana jin daɗi, yana jin daɗi, an liƙa masa bargo. Wallahi Ka'abu kawai ya rufe ido malam ya dinga zubo baitoci. Manzon Allah ya ce kai Ka'abu, ya ce na'am, ya ce an liƙa ma aljanna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka koma liƙi da aljanna. Kai dalilin Ka'abu ma aka koma permanent ba da aljanna. Shine manzon Allah take a gurin bayan ya ba da bargo ya ba wa Ka'abu aljanna, ya ce kai Ka'abu daga yau wa man madahani walau bi baitin fama lahu jaza'un illa aljanna. Yace wallahi daga yau Ka'abu ba kai ba, wani ma, gobe ma, jibi ma, gata ma, citta ma, kai citta ma. Wallahi duk wanda ya yabe ni na bashi aljanna. Yanzu gashi su Sheikh Imam Musa ba duk yan aljanna ne. Saboda ban annabi suke yi. Amma wani kuma kallon me yake musu? Kallon ba daidai ba. Amma in za a bi sunna kuma fa kallon daidai a daidai din ma daidan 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 can gaba da daidan daidai. Tunda ta kai aljanna ake bayarwa. To shi kuma ya gaya mana ana ba da aljanna da musabaka? A kawo mana nassin. A kawo nassin da aka ce ga wani yaro ya yi musabaka a zamanin annabi amma an ba shi aljanna. To da yabon da muke a bamu aljanna da musabakan da ba a samun ko gishiri, wanne ne za ka ɗauka? Wanne ne sunna? Wanne ne daidai? Amma saboda ana so a mai da mu gajerar katanga mai daɗin ƙetara, idan an zo ƙetara ta ko da tirikwata, gajeren wando, sai a tsallake ta da alkafura. Kuma mun ga mutum ƙafarsa ba ta kai ba, mun jawo shi ya dawo. Wai shi kenan sai mu yi laifi. Da haka za mu tsaya nan tun daga Sheikh Imam Mustapha ya zo da kuma sauran malamai. Allah ya taimake mu, Allah ya bar mu da annabi, Allah ya bar mu da Shehu Tijjani, Allah ya bar mu da Shehu Ibrahim, Allah ya tabbatar da mu muna 'yan Tijjaniya, Allah ya tabbatar da mu muna 'yan failar Shehu Ibrahim. Faila irin ta Shehu Ibrahim ba irin ta su ɗan anti ba. Mu 'yan failan Shehu Ibrahim ne. Na'am? Oh, Allah saka da alheri. Rahibul Bahira, to ka aika ji annabi kenan. Daɗi ne da shi sai ya ɗauke hankali. Rahibul Bahira ya ga sufofi ya ce to a zo, ya gaya wa Abu Talib cewa ba za a ci wannan walimar da ya shirya ba sai an zo da ɗan nan.
To ya gaya masa ya ce, kaji kaji kaji, wannan ɗan da ka zo da shi shine annabin ƙarshe. Ka ce kai babansa? Ya ce eh. Ya ce to a rubutunmu a rubuce, lokacin da ɗan nan zai zo baban shi baya duniya. Ya ce gaskiya ne, ni ɗan uwan baban shi ne. Ya ce yawwa, ɗayar alamar kenan. Ya ce ni ɗan uwan baban shi ne. Ya ce to kaji kaji, sai ya gane ba wai yana nufin a zo da annabi don ya cutar da annabi ba ne. A'a, shi dai yana son a fahimtar shi Abu Talib alaihi salam, a zo da annabin sallallahu alaihi wa sallam don ya daɗa ganin shi ne a tunanin shi. To ashe shi kuma Rahibul Bahira yana son ya ga tambarin annabta ne, shine cikon alama na ƙarshe. Domin ka san manzon Allah shi ko ina gani yake, yana ganin bayansa, yana ganin gaban shi, yana ganin dama, yana ganin hagun shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ina gani yake yi. Kai ba nan ba, annabi yana kallon abubuwan da suke faruwa a cikin kaburbura. Ba nan ba, annabi yana kallon lahira, yana nan duniyar kuma. Ba inda ganinsa bai kalla. Ai kaji an ce maka wai yana da idan duna a baya, yana kallon sahu, yana kallon inda, ai ƙaramin abu aka gaya ma shi da yake kallon lahira. Ana zaune zai ce ga wani can aljanna yana yawo. Kai ba nan ba, sanda ta kai manzon Allah yana zaune zai ce ina zuwa, ya tashi shiga aljanna ya ɗebo abin cikin ta ya fito. Wallahi tallahi ta kai haka mala. Aljanna kuma fa ba a duniya take ba, amma a sakan ɗaya, sakan ɗaya kittawan agogo haka zai je aljannan ya ɗebo abu ya kawo ya ce gashi na aljanna ne, kuɗin mamula. Wallahi haka yake yi. To wannan ka gaya min mai wannan matsayin. To Rahibul Bahira aka kawo annabi, bari ka ji nabiyun bi asraril qulubi munabba'u. In ce annabi ya san gaibi, wayancan yan tatata a karatu suna cewa annabi bai san gaibi ba. To bari mu gaya maka, annabi ma kyautan gaibin yake yi, kyautan ta yake yi, yadda ake kyautan alewa, yawwa, a raba yara ko biskit ko minti. Wallahi haka annabi yake kyautan gaibi, kuma in ya baka kai ma ka sani kenan. Kuma Qur'ani ya faɗi, kuma suna karanta gurin, kuma suna tafsirin gurin, amma sai dai ga abu akan matan sarki. Ka gani ko? Kuma rashin sani kaza ta kwana kan dami, kuma tana jin yunwa, kuma da safe za a yanka ta. Damuwa kan damuwa, da mata ɗan ci ta ƙoshi ko misali. Ta wani dattijo ya je wajen likita, likita ya ce to baba mun auna ka akwai matsaloli a jiki, saboda haka ba za ka ci nama ba. Ya ce ɗaya. Ba za ka ci kifi ba. Ya ce biyu. Ba za ka ci abu wanda akwai ɗanɗano ba. Ya ce uku. Miya ba za a sa gishiri ba. Hudu. Ba za a sa magi ba. Biyar. Likita yana ta lissafi ce kai ɗana dakata, a gwannan ka'idar taka ce ba ta Allah ba. Ya ce ta Allah ake bi, yawwa ta Allah wannan taka ce, mu kuma waɗi ulla waɗi ur. Ya ce ɗana barin gaya maka, wallahi da wuya ya kashe ni, wanda daɗi ya kashe ni, haka kawai in mutu a ɗauke ni ba nauyi. To anan Rahibul Bahira dai a taƙaice a gurguje yana ta zirga-zirga. Abin da yasa na ce annabi yana rabon gaibi, ka san yanzu za su iya kallon musu to ai baka kawo aya ba ko? Ka san wani abun shi ke ɗauke wani abu. Aya ce ta ce annabi ma kyautan gaibi yake baya ruwanta. Shine ma'anan wa ma huwa alal gaibi bidaninin. Allah yana cewa annabi baya ruwan gaibi. Me hakan yake nufi? Wato yana dan fuffunci na gaibin ma ya raba ta kenan. Shi sa sai kaga sayyidina Abubakar lokacin da zai rasu sai ya kalli iyalinsa sai ya ce to tun cikin bai girma ba ta san ma tana da cikin ba, gashi nan dai za a haifi kaza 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 kaza, sai ya faɗa. Duk suna yi sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, balle kuma kan jirgin alaihi salatu wassalam, balle kat din, balle kan kat din, balle ƙarshen, balle Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka Rahibul Bahira sai ya zo wai yana son ya ga khatmun nubuwa, ma'ana kasan stamping annabta yana nan kaman kwantar tabara a nan ɗin ma'aikin haka. To sai ya zo yana tazariya. Ma'aiki yana shekara 9 a wancan ruwayar da muka karanta ɗazu, ko yana shekara 10 ɗaya ruwayar, ko yana shekara 11 ɗaya ruwayar, ko yana 12 ko 13 a ɗayan sauran ruwayoyin guda biyu. Da ya ga yana tazariya sai ma'aiki ya taɓa shi, yana zuwa sai ya ɓalle mai botul ɗin riga sai ya haka, sai ya nuna ga abin da kake nema. A zuciyarsa fa Rahibul Bahira yake, ya zan yi yanzu na ga abin da ya rage na gani a jikinsa, tambarin nan yana nan kaman kwantar tabara, ya ɗan ɗaga rigan haka, sai ma'aiki ya taɓa shi sai ce zo ga abin da kake son ka gani a nan. Wannan ba a zuciyarsa yake sakawa ya zan yi in ga abin ba, amma aka ga abin kuma aka nuna mishi, nan ba gaibi ba ne. To shine take Rahibul Bahira sai ya kira Abu Talib, sai ce ina baka shawara kafin kasuwan nan ta ɗinke ka koma da shi gida. So da Yahudawa in suka zo suka gan shi za su nemi kashe shi, duk da dai kashe shi ba zai yiwu ba, amma dai kasuwan nan za ta hautsi ne. Amma ina baka shawara ka koma gida da shi, saboda daga bayyanansa to ƙaryan masu bautan wani Allah lokacin su ƙaryarsu ta ƙare. Don haka ka koma da shi gida. Wallahi haka Abu Ɗalib, amincin Allah ya tabbata a gare shi, shi Abu Ɗalib ɗin ya fasa cin kasuwancin, ya tattara ya koma da annabi gida sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu albarkacinsu. Muna roƙon Allah kwamitin da suka shirya wannan zama Allah ya saka musu da alkhairi. Duk inda suka ce suka fitar da allura Allah ya mai da ita katafila. Duk inda suka cire katafila Allah ya mai da ita jirgi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar Shehu Tijjani, albarkar Shehu Ibrahim. Muna roƙon Allah halin da ƙasar mu take ciki na rashin tsaro, rashin kwanciyar hankali, rashi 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 kala kala, wani bulu, wani kore, wani fari, wani baki, wani bakin ma dark dark black, ga sunan kala kala. Wannan matsaloli Allah ba mu ba dan aikin mu, mun zo maka da annabi. Allah ka kalli annabi ka kawar mana da wayannan matsalolin. Ba dan mu ba ya Allah, dan mu ba mu isa ba, ba za mu je ba, ba za mu kai ba, aikin mu ba zai je ba, ba zai kai ba. To amma mun zo maka da wanda in aka ce maka shi, to shi kenan magana ya ƙare. To mun zo maka da shi ya Allah, saboda annabi. Allah ka ɗauke wannan matsalolin da ƙasarmu take ciki, rashin hanyoyi, rashin zaman lafiya, rashin gashi nan dai abubuwa ya yi yawa. To Allah ka gyara ƙasarmu, ka gyara shugabanninmu, mu ma ka gyara mu. Kuma duk abin da za mu yi Allah ka sami dan zatinka, ka sa mana ikhlasi da khushu'i da huduri da muraqaba da mushahada da fana'i. Duk abin da za mu yi Allah ka karɓa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan mink warzuqna wa anta khairur raziqin. Gashi Allah ya kawo mana Sheikh Malam Mustafa Mai Diwani.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren fasihin ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan a Sheikh Aminu Under 17, a yayin da ya ƙalubalanci Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala, inda ya kawo tarihin Saidina Abubakar da farko saɓanin yacca suke magana a kai, sannan kuma an ji yacca ya tabbatar da cewa Wahabiyawa Salafawa 'yan Izala suna ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda suka inganta, suna cewa da'ifai ne ba su inganta ba, ba don komai ba saboda sa manufa tasu. Ƙarara hadisi ya inganta sai su ce bai inganta ba, da'ifi ne, kamar yacca aka ji ya kakkawo wasu hujjoji daga bakinsa da sauran.
Abubuwa dai da aka ji Sheikh Aminu Under 17 ya tattauna. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.